يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
‘Yan uwa masu sauraro, ina gabatar mana da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba duk ƙarshen wata, wannan ƙungiya mai albarka ta Nisa'ul Sunna Foundation ko Alkhairiya takan gabatar da lacca wa 'yan uwa mata, ma'ana takan gayyato manyan malamanmu daga guri daban-daban domin a gabatar musu da nasiha. A wannan ƙarshen wata, da ikon Allah, Ubangiji Ta'ala ya taimake mu mun yi babban kamo. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Muktar, Allah ya ƙara masa lafiya, shine zai gabatar da wannan lacca. Kuma kamar yadda aka gani, lokaci ya ja, ba za a yi doguwar gabatarwa ba. Don haka za mu ba malam dama domin ya ci gaba da wannan nasiha. Waɗanda suke cikin gida ya kamata su fito domin a ci gaba da wannan karatu. Muna fatan Allah ya wa malam taimako, Allah ya ba mu nasara cikin gabatar da wannan nasiha. Malam, tafaddal mashkuran ma'juran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Dobeli cikin garin Jimeta Yola, bisa wa'azi na mata wanda Mu'assasatu Nisa'i Sunna na nan Yola suka shirya. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya yi riko da hannayenmu ya samu faɗi daidai. Abin da aka ce ne magana a kansa shine tauhidi, wato abin da ya shafi aqida, imani da Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan abin da ya wajaba mutum ya ƙudurta a zuciyarsa. Tauhidi shine babban al'amari, shine musuluncin gaba ɗayansa. Saboda tauhidi ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni gaba ɗaya, ya saukar da littattafai daga sama, kuma ya shar'anta jihadi fi sabilillah. Tauhidi shine mabuɗin shiga aljanna, wanda idan mutum ba da tauhidi ba zai shiga aljanna ba, domin babu mai shiga aljanna sai musulmi ko mumini, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahu la tadkhulu nafsun la yadkhulu aljannata illa nafsun muslima. Ba mai shiga aljanna sai wanda yake musulmi, wanda yake mai tauhidi. Abinda ake cewa tauhidi shine ifradullahi subhanahu wa ta'ala fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a wajen halittansa da wajen bautansa da sunayensa da siffofinsa da duk abin da yake da alaƙa da wannan. Maudu'i ne mai faɗi, amma za mu ɗan cocconko wasu abubuwa ne zuwa minti 55 insha Allah. Da farko dole mutum ya yi kaɗaita Ubangiji subhanahu wa ta'ala a wajen halittansa. Dole ki yadda cewa Allah ta'ala shine ya halicci sammai da ƙasai da duwatsu da ruwa da bishiyoyi da mutane da aljani da dabbobi da ƙwari da komai da komai. Duk abin da muke gani a bayan duniyan nan, Ubangiji ta'ala shine ya halicce shi, kuma shi kaɗai ne wannan halittan, babu wanda ya taimaka masa a wajen halitta ɗin. Kamar yadda Allah ta'ala ce, ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Allah ta'ala shine mai halitta shi kaɗai, dukkan al'amura nasa ne, albarkatunsa sun yawaita, mahalicin talikai. Duk wani abu Da muke gani a duniya Allah ta'ala ya halicce shi, ko da ko kai ka san'anta shi da hannunka. Don Ubangiji ta'ala ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shine ya halicce ku da abun da wato kuke aikatawa. To dole mutum ya zama yana da wannan tauhidin, halittar nan na Ubangiji ne subhanahu wataala, shi kadai yayi kuma ba tare da wani ya taimake shi ba. Sannan sai tauhidul uluhiyya, kaɗai ta Allah ta'ala wajen yi masa ibada. Mutum ya bauta Allah ta'ala shi kadai, kada ya masa shirka, kar ya haɗa bautan da bautan wani abu daban. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wanda idan babu shi babu imani. Ubangiji ta'ala yana cewa wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Abun bautan ku shine Ubangiji subhanahu wataala shi kadai, babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Duk wani abun da ake bautawa ba Ubangiji subhanahu wataala ba, bai cancanci bautan ba, kuma ana bauta masa da barna ne, kuma ba za a samu tsira da wannan ibadan ba, sai dai a samu halaka, shiga wutar jahannama. Ubangiji ta'ala ce zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Allah ta'ala shine gaskiya, shine abun bauta da gaskiya. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala shine maɗaukaki, shine mai girma. Duk wani abun da ake bauta ba Allah ba, ana bauta masa da barna ne, ba gaskiya ba ne bauta masa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ya cancanci a bauta masa, kada a haɗa bautan da wani. Kafirai da suna yin shirka ne kafin zuwa musulunci, suna bauta wa gumaka, suna bauta wa duwatsu da wuta da a wasu abubuwa daban, har ma da mala'iku suna bauta musu. Sannan kuma sukan bauta Allah a lokacin da suke hali na tsanani, suna roƙon Allah ta'ala ya yi musu wani bala'i. To wannan shine haƙiƙanin shirka. Kuma suka ce suna bautan gumakan ne don su kusanto da su zuwa ga Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce sun ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Suka ce muna bauta musu ne don su kusanto da mu zuwa ga Allah subhanahu wataala. To wannan shirka ne, kuma ba za su kusanto da su zuwa ga Allah ba, sai dai su ƙara nisanta su zuwa ga Allah. Duk wanda ya riƙi wani abu abun bauta ba Allah ba, ya yi wa Allah shirka, kuma ya warware tauhidinsa, ya warware la ilaha illallah. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ya hukunci kar ka bauta kowa sai shi. Ka bauta Allah, kada ka masa wato ainihin shirka. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, kada ku yi masa shirka. Shine ma'anar la ilaha illallah, ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, kalman tauhidi wanda take mabudi ne na aljanna, wanda ita ce afdalu zikir. Ba wani abun da zaka faɗa na zikiri ka samu lada kamar la ilaha illallah. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tambayi Ubangiji ta'ala ya bashi wani zikiri da zai dinga yi. Sai ya ce ka ce ka dinga cewa la ilaha illallah. Sai ya ce ya rabbi, duk bayinka suna faɗan la ilaha illallah, ina son ka bani wani abu wanda zaka keɓance ni da shi. Sai Ubangiji ta'ala ya ce masa ya Musa, law anna samawati sab'i law anna samawati sab'a wal ardina sab'a wa amirahunna kanat fi kiffatin wala ilaha illa Allah fi kiffatin malat bihinna la ilaha illallah. Musa, da za a ce da a sa sammai da ƙasai da masu raya su gaba ɗaya a ɓangare na sikeli guda ɗaya, a sa la ilaha illallah a wani ɓangare na sikeli. Manzala sama ya ce Ubangiji ta'ala ya ce da la ilaha illallah tarin jayi sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, saboda ladan da take ɗauke da shi. So la ilaha illallah ma'anan salama abuda bi haqqin illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Allah shi kaɗai ne abun bauta. Duk wanda bai da wannan ba musulmi ba ne. Duk musulmin da ya warware wannan, ya je yana bauta wani abu daban ba Allah ba, to kuma ya fita daga musulunci gaba ɗaya. Ya yi babban shirka wanda ya fidda shi daga musulunci, wanda kuma wajibi ne musulmi ya kiyaye dukkan abun da Zai warware masa la ilaha illallah, wanda shirka ita ce babba daga cikin abubuwan da ke warware la ilaha illallah. Kuma sawa'un gunki mutum ya bautawa ko wani abu daban, ko da kabari ya bautawa, ya warware la ilaha illallah. Ibn Qayyim na cewa fa shirku fahdharhu, fa shirkun zahirun zal qismu laysa biqabilin ghufrani, wa huwa ittikadhu niddi lirrahmani ayyan kana min hajarin aw al insani, yad'uhu aw yarjuhu thumma yakhafuhu wa yuhibbuhu kama habbati ad-dayyan. Shirka ka kiyaye shi, akwai na zahiri, shine riƙon wani abu ba Allah ba a matsayin Allah, a matsayin abun bauta, sawa'un mutum ne ko dutse, sai ka zo ka so shi kamar yadda ake son Allah, ka kaunaci rahama wurinsa, ko ka ji tsoron azaba wato ainihin daga gare shi. Idan ka yi haka ka bauta masa kenan, ko da ba ka yi masa sujjada, ka fita daga musulunci. Ko ka ɗaga hannu ka roƙe shi ya biya maka wata buƙatanka. Duk wanda mutum ya roƙa ba Allah ba ya biya masa wata buƙata wanda ba mai yi sai Allah, to wannan yayi wa Allah ta'ala shirka. Don ya ɗaga ne ya addu'a ya roƙi wani daban ba Allah ba, ya fita daga musulunci, saboda addu'a ibada ne, kamar yadda maza sun ce addu'a wa ibada, addu'a ibada ne. Saboda haka ibada ko ba wanda ake wa sai Ubangiji ta'ala. Idan mutum ya wani, to zai zama na yayi wato ainihin shirka babba. Sannan bayan nan sai kaɗaita Ubangiji ta'ala a wajen sunayensa da siffofinsa. Allah ta'ala yana da sunaye, yana da siffofi, kamar yadda ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye da siffofi, ku roƙe shi da su. Kada ku canja masa sunayensa, kada ku canja masa wato ainihin siffofinsa. Kai imani Ubangiji ta'ala yana da sunaye, yana da siffofi, irin su Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Azizu, Al-Ghaffaru, Al-Quddusu, As-Salamu, irin su Al-Muhaimin, irin su Al-Hakimu, Al-Qadiru, sunayen Allah ne. Sannan yana da kuma siffofi, shine abin nan al-ilmu, al-qudratu, al-hayatu, as-sam'u wal-basaru, ar-rahma. Duk irin wa'annan rahama, iko, ƙudura, ilimi, duk siffofi ne na Ubangiji subhanahu wataala. To dole ne mutum ya imani da sunayen Allah da siffofinsa, wanda sunayen kuma suna kunshe da siffa. In ka ce Allah masani ne, to yana da siffa ta sani. In ka ce mai iko ne, yana da siffa ta iko. Mai gafara ne, yana da siffa ta gafara. Mai rahama ne, yana da siffa ta rahama. Mutum ya yi imani da wannan saboda Ubangiji ta'ala ya tabbatar wa kansa wa'annan sunayen da siffofin, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine na farko. Ba za ka kirkiro wasu sunaye ka danganta wa Allah ba, ba za ka kirkiro wasu siffofi ka danganta wa Allah ba, sai dai in kana da hujja daga Alkur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce ka'ida ta farko, ithbatu ma athbatahu Allah azza wa jalla li nafsihi aw athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya tabbatar wa kansa, ya tabbatar wa Allah abin da Allah ya tabbatar wa kansa, ko manzon Allah sallallahu ya tabbatar masa na sunaye da siffofi. Sannan na biyu, kar ya canja su, kar ya canja musu ma'ana, saboda Ubangiji ta'ala ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah babu wani abu irinsa, kuma Allah mai ji ne sannan kuma mai gani ne. To kenan jin Allah da ganin Allah ba irin na ɗan adam ba ne, haka duk sauran siffofinsa ba irin na ɗan adam ba ne. So kar ka musu tawili ka ba su wata ma'ana, ka tabbatar da su yadda Allah ta'ala wato ainihin ya tabbatar da su, ba tare da ka canja musu wato ainihin ma'ana ba. Kamar yadda ka yi imani Ubangiji ta'ala ba irin halittansa ba ne, wajibi ne kuma ka yi imani cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana da siffofi da sunaye kuma ba irin na halittansa ba. Yana ji ba irin jinmu ba, jinsa ya wuce namu, yana gani ba irin ganinmu ba, ganinsa ya wuce namu. Saboda ganinka takaitacce ne, ganin Allah subhanahu wa ta'ala kuma bai da iyaka, babu abun da yake ɓuya masa subhanahu wa ta'ala. Duk abun da ma ɗan adam bai zai iya gani ba, ko a ƙarƙashin ƙasa yake, ko a cikin sammai, ko cikin duwatsu, komin sirantan abu, Ubangiji ta'ala yana ganinsa domin shine halitta shi. Ya ce ala ya'lamu man khalaqa wa huwa as-sami'ul basir. Allah ya san abun da ya halitta Shine mai ji kuma shine mai abin nan, shine mai gani. Shine yake cewa ya man yara madda al-ba'udh janahahu fi zulmati al-layl al-bahim al-alyali wa yara manata uruqiha fi lahmiha wal mukha fi tilka al-izam an-nuhali. Ya wanda yake ganin yanda sauro yake, dan ƙaramin sauro yanda yake miƙe fuffukensa, kuma yake ganin kashin sauro, yake ganin bargon da ke cikin kashin sauro, wanda kai kuma ganin sauron ma aiki ne a wajenka. So Ubangiji ta'ala ganinsa ba irin na ɗan adam ba ne, haka nan jinsa ba irin na ɗan adam ba ne. Yasma'u dabiban namlati fil lailati zalma'i ala sakhrati malsa, yana jin yanda tururuwa ke tafiya akan fan dutse, akan tiles, kuma sannan a cikin dare wanda yake mai duhu. So wannan ya nuna jin Allah da ganinsa ba irin na ɗan adam ba ne. Haka nan dukkan sauran siffofinsa, rahamarsa, ƙuduransa, izzansa, iliminsa, rayuwarsa, komi na Allah ta'ala daban yake da na ɗan adam. Idan ka ɗauki rayuwar ɗan adam tana da farko kuma tana da ƙarshe, da ba a yi shi ba, daga ba kuma za a neme shi a rasa shi, ya rasu. Amma ɗan Allah ta'ala rayuwarsa ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe, ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Don Allah tuntuni akwai shi kuma madawwami ne har abadan abada, yana nan ba zai mutu ba. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sai dai mutane sauran halitta su kare, amma shi kan Ubangiji ta'ala yana nan. Sannan abu na uku, mutum ya ɗebe tamanin zai gane haƙiƙanin yadda Allah ta'ala ya siffantu da wa'annan siffofin, saboda ya ce ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhiduna bihi ilma. Allah ya san abin da ke gaban su da abin da ke bayan su, ba za su iya kewaye Allah da ilimi ba. Saboda haka Allah ta'ala ya san ciki da waje na halittansa, amma su ko ba su isa su gano haƙiƙanin siffofinsa ba, ba za su iya ganewa ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala siffofinsa ba irin na ɗan adam ba ne, kuma karkai tamanin za ka iya gane haƙiƙanin yadda suke, amma dole ka yi imani da su a zahirinsu yadda Allah ta'ala ya faɗe su. Wannan shine imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kaɗai ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin halittansa da ibadansa, wato bauta masa da kuma sunayensa da siffofinsa. To wannan ɗaya ne daga cikin rukunin imani wanda suke guda shida, wanda manzon Allah sallama ya gaya mala'ika Jibril lokacin da mala'ika Jibril ya tambaye shi, ya ce fa akhbirni anil iman, sai ce al imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani shine kai imani da wato ainihin Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littattafansa, kai imani da ƙaddara alkhairinsa da na wato sharrinsa. To idan mutum ya samu wannan tauhidi na farko da na faɗa a taƙaice, ya samu rukuni guda ɗaya daga cikin rukunin imaninsa, saura masa guda biyar, su ma dole sai ya tabbatar da su kafin ya zama musulmi. Rukuni na biyu shine imani da mala'iku. Mala'iku wasu halitta ne na Ubangiji subhanahu wata'ala waɗanda ba a iya ganin su. Halitta ne na Allah waɗanda ba a iya ganin su. Alamun ne ghaibiyun, kuma suna iya shiga surori daban-daban. Wato mala'ika zai iya zuwa mutum a siffan mutum, zai iya zuwa mutum a siffan wani abu daban. Allah ta'ala ba su wannan daman lokacin da Ubangiji ta'ala zai aika mala'ika Jibril wajen Maryam ko mala'ika wajen Maryam lokacin da za ta fi Annabi Isa, ya aika mata shi a suran mutum ne. Lokacin da mala'ika Jibril zai zo wajen manzo Allah sallama ya abun nan ya kawo, ya zo ya tambaye shi dangane da wayannan rukunai na imani da na musulunci da isani, ya zo a suran mutum ne. Shi yasa ma manzo sama da ya tambaye gama tambayoyin ya tafi, sai ya ce aje a kira wannan mutumin, sai aka neme shi aka rasa shi. Sai manzo sama yake cewa ai Jibrilu ne ya zo, fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum amra dinikum. Jibrilu ne ya zo ya koya muku al'amuran addininku. Da kissoshi da yawa da ayoyi da suke nuna cewa mala'iku suna iya zuwa a suran ɗan adam. Abu na farko dangane da mala'iku, dole mu yi imani cewa Allah ta'ala ya halicce su da haske ne. Su ba da wuta aka halicce su ba kamar yadda aka halicce aljani, ko ba daga turbaya aka halicce su ba kamar yadda aka halicci ɗan adam ko farkon ɗan adam. Hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim.
Manzala sa ya ce khuliqatil mala'ikatu min nurin wa khuliqal jannu min marijin min narin wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. An halicci mala'iku da haske, an halicci aljani da wuta, an halicci annabi Adam daga abin da aka siffanta muku shine turbaya ko mu ce tabo. Saboda haka kenan su mala'iku an halicce su da haske ne, da haske aka halicce su. Sannan bayan mu yi imani cewa mala'iku halitta ne masu girma, halitta ne waɗanda suke masu girma ƙwarai da gaske, ba irin girman ɗan adam ba. Sannan kuma suna da fuka-fukai kamar yadda ya tabbata a Ƙur'ani. Ubangiji ta ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala wanda ya halicci sammai da ƙasai, sannan ya sanya mala'iku a matsayin jakadunsa ma'abota fuka-fukai, akwai mai biyu, akwai mai uku, akwai mai fudu, akwai ma wanda fuffukensa ya wuce huɗu. Manzo Allah sassama lokacin da aka yi mi'raji da shi ya ce ya ga mala'ika Jibril lahu 600 janahin kullun qad sadda ma baina as-sama'i wal ard. Yana da, ya ce ya ga mala'ika Jibril yana da fuka-fukai guda abun nan guda 600, kowane fuffuke ɗaya ya kai faɗinsa ya kai tsakanin samai da ƙasai, fuffuke guda ɗaya kuma guda 600 600 yake da su. To kun ga halittan mala'ika ba irin halittan ɗan adam ba ne. Dole mu ta imani da wannan. Sannan kai imani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana da mala'iku da yawa, babu wanda ya san adadinsu sai shi Allah subhanahu wata'ala. Saboda ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san sojojin Ubangijinka sai shi, su ne mala'iku. Manzon sama ya ce ya shiga Baitul Ma'mur lokacin da aka yi mi'raji da shi, sai ga mala'iku 70,000 ne suke shiga wannan ɗakin, kuma in sun shiga ba su fito ba, gobe ma wasu ne, kullum 70,000 70 har ba iyaka, har tashi alkiyama. Ai adadin ba a san iya nawa ba ne, ba a san adadin ba. Sannan wani hadisi manzon sama ya ce yu'ta bi jahannama yawma idhin laha 70,000 zimamin wa ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha. Da a zo ranar alkiyama da wutar jahannama, mala'ika tana da linzami 70,000, kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 ne yake jawo shi. Saboda haka mala'iku 70,000 sau 70,000 za su zo da wutar jahannama ranar alkiyama. To 70,000 sau 70,000 adadi yana da yawa, shine biliyan 4 da miliyan 900. To wannan shi na ba wanda ya san adadin mala'iku sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan mala'iku su ba sa saba wa Allah ta'ala, aikin su ibada ne, yi wa Allah ta'ala da'a, haka aka halicce su. Kamar yadda Allah ta'ala ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah abin da ya umurce su, suna aikata abin da Allah ya ce su yi ne, su mala'iku. Ba wani mala'ika da Allah zai ce yi kaza ya ce bai zai yi ba, babu shi. Aikin su ibada ne, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturu. Suna tasbihi dare da rana ba sa yankewa, suna sallah, suna zikirin Allah, suna bautan Allah a koyaushe. Manzala sa sama ya ce addati sama'u fa huqqa laha an ta'idda ma fiha mawdhi'u arba'i asabin illa wa fihi malakun sajid. Sama ta yi ƙara saboda cincirin don mala'iku. Yace kuma ya cancanta ta yi ƙaran, don ba inda zaka sa yatsu huɗu a sama face akwai mala'ika yana sujada a wajen. So mala'iku sun cika sammai kuma duk da ibada, masu sujjada, masu ruku'u, masu tasbihi, kullum a cikin ibada suke. Shi yasa da a ce duk mutanen duniya za su daina bautan Allah ta'ala, ba za su cutar da Allah da komai, saboda mala'iku suna nan suna bauta masa kuma ba sa saba masa. So ba za su rage wa Allah ta'ala mulki ba don sun ki bauta masa. Sannan mutum ya imani da mala'ikun a jumlace gaba ɗayansu, da wa'inda ya san sunayensu da wanda bai sani ba. Wanda ya san sunayensu kuma ya yi imani da sunayensu ɗin, in suna da wasu ayyuka ya yi imani da ayyukan da suke yi ɗin. Kamar mala'ika Jibrilu, kai imani akwai wani mala'ika sunansa mala'ika Jibrilu, wanda shi kuma jakada ne na Ubangiji ta'ala zuwa ga manzanninsa, shi yake kai musu wahayi, shi yake saukar da littattafai, shi yake saukar da wahayi zuwa ga annabawa, shi ya saukar da Alƙur'ani, wa innahu latanzilu rabbil alamin Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Saboda haka ruhul amin shine mala'ika Jibril, shi ya saukar da alqur'ani daga sama zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul nazzalahu ruhul qudus. Saboda haka mala'ika Jibrilu shi aike ake, ana aikansa ne zuwa ga annabawa ya kawo musu wahayi. Sannan mutum ya imani da mala'ika Mika'ilu, wanda shi kuma an abun nan ɗinsa, an wakilta shi ne akan abin da ya shafi saukar ruwan sama da tsirrai. Hadirin nan duk garin da Allah ta'ala ya kaddara za a yi ruwa, shi zai kora hadirin ya kai shi wannan garin, a je a yi ruwa a iya daidai inda ake son a yi ruwa ɗin. Sannan ya kula da tsirowan tsirrai da za su tsiro da sababbin wannan ruwan sama ɗin. Saboda haka mala'iku, abin da mala'ika Mika'ilu shi yake wannan aikin. Sannan akwai mala'ika Israfil, wanda shi kuma shine mai busan ƙaho idan an zo tashin alƙiyama, wanda a yanzu haka ƙahon yana bakinsa, yana jiran a bashi izini ne, da an bashi izini zai busa kawai duniyan ta tashi gaba ɗayanta. To wannan mala'iku an faɗi sunayensu a Ƙur'ani. Mala'ika Mika'ilu an faɗi sunansa, Jibrilu gashi nan barja Ƙur'ani, haka Mika'ilu, Israfilu shi ma gashi nan a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya haɗa duka mala'ikun guda uku a addu'an da yake ta buɗe sallan dare. Allahumma rabba Jibril wa Mika'ila wa Israfila fatir as-samawati wal ardi alim al-ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. So da haka manzo sama yana addu'a cewa ya Allah mahalicin Jibrilu da Mika, mahalicin samai da Allahumma abin nan rabba Jibril, ya Allah mahalicin Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, wanda ya halicci samai da kasai, kai ne kake hukunci a tsakanin bayinka cikin abin da suka yi saɓani, ka shiryar da ni zuwa ga abin da yake na gaskiya in an yi saɓani din, kai ne mai shirwa zuwa ga tafarki madaidaici. Saboda haka akwai mala'ika Israfil mai busa ƙaho, zai busa na mutuwa ya sake busa kuma na tashi a abin a ƙarshen duniya. Wa nufiqa fi sur fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufiqa fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Zai busa na mutuwa, sannan ya busa kuma na tashi gaba ɗaya. Wasu sun ce busan uku ne, akwai busa na razana, sannan sai na ɗauki rayukan wanda ba su mutu ba, sannan sai busa na tashi. Akwai mala'iku masu ɗaukan al'arshi, wanda Allah ta'ala bayyana ranar alkiyama guda takwas ne, wa yamilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, guda takwas ne ranar alkiyama. Yanzu ko ba mu san adadin su guda nawa ba ne. Akwai mala'ika wanda yake kula da ɗan adam, akwai biyu a gabansa, biyu a bayansa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfi. Akwai mala'iku masu bibiyansa gaba da bayansa. A gabanka akwai mala'ika, a bayanka akwai, yahfazuna min amrillah, suna kiyaye ka daga wani sharri ko ta masifa da za ta same ka. Wanda kuma akwai mala'ika kuma a dama da mala'ika a hagu, wanda su kuma suke wato rubuta kyawun ayyuka da munana. Akwai sahibul yamin na dama, wanda sunansa ba raqibu atidu ba ne. Raqibu atidu siffofi na duka mala'ikun, raqibu mai kula da kai, atidu wanda yake tare da kai. Akwai na dama, akwai na hagu. Na dama yana rubuta kyan ayyuka, na hagu yana rubuta munanan ayyuka. Ma yafizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Saboda haka mala'iku ne masu canjin aiki. Idh yatalaqqa almutalaqiyani 'an al-yamini wa 'an al-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Saboda haka suna nan suna tare da mutum, suna rubuta ayyuka. Da zarar mutum ya niyan zai saba wa Allah ta'ala, mala'ikan Allah yana sanar da shi, sai ya ce ya Allah, abduka yuridu an yasuyaka, bawanka yana son ya saba maka. Ubangiji ta ce to ka kula da shi, idan ya saba mini ka rubuta masa alhaki daidai gwargwadon sabon da yi, in ko ya bari saboda Allah ka rubuta masa lada, ka rubuta masa kyakkyawan lada guda ɗaya. Innahu tarakahu min jarra, saboda ya bari saboda ni. So mala'ikan sai ya rubuta. Idan ko mutum ya fasa don Allah a bashi lada, in ya fasa ba don Allah ba, ba lada babu alhaki, sai dan ya niyan sabon Allah ya yayi abun ya gagare shi, to a nan za a rubuta masa alhaki din. Saboda manzo sun ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar Qalu hadha alqatil wa ma balu almaqtul, qala innahu kana harisan ala qatl akhihi. Idan musulmi biyu suka haɗu, mutum biyu suka haɗu musulmi suna ƙoƙarin kashe juna, dukkaninsu ‘yan wuta ne. Wanda ya kashe, wanda ya kisan kai ya shiga wuta don ya kisan kai, wanda aka kashe kuma don yana kwaɗayin kashe musulmi ɗan uwansa ya gagare shi ne, shi ma sai ya tafi wutar jahannama. So wannan mala'ikun aikin su shine rubuta ayyukan mutum. Sai ya je lahira za a nuna masa ranar alkiyama duk fayil ɗin da aka cika na munanan ayyukansa da kyawun ayyuka. Shine faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk abin da ka aikata kyakkyawa zaka gani, mummuna ma zaka abin nan zaka gan shi. Akwai mala'ikan mutuwa wanda yake ɗaukar rai, wanda Allah ta'ala ya sa masa suna malakul mauti. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum. Mala'ikan mutuwa da aka wakilta ya ɗauki ranku zai ɗauki ranku. So da haka duk wanda ya mutu a duniyan nan to mala'ikan mutuwa ne ya ɗauki ransa, sai dai yana da mataimaka waɗanda idan ya ɗauran sai ya miƙa musu su kuma ko su yi sama da shi ko su yi ƙasa da shi. To mala'ikan mutuwa yana nan yana ɗaukar rayuka a koyaushe. Shi ma ki imani cewa Ubangiji ta'ala yana da mala'ika mai ɗaukar rai. To menene sunansa? Allah dai cewa ai malakul mauti, amma ya zo a hadisin da bai inganta ba sunansa Azra'ilu, Azra'ilu, amma dai bai inganta cewa sunansa ba ne. Sannan akwai mai gadin aljanna, Ridwan, mai gadin aljanna ana ce masa Ridwan, ce imani da wannan. Sannan akwai mala'iku masu gadin wuta wanda shugabansu shine Maliku, kamar yadda Allah ta ce wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Sun yi kira ya Maliku, yan wuta kenan da azaba ta yi azaba, suka ce ya Maliku ka roƙi Allah ya ɗauki ranmu, ya ɗauki ranmu, ya roƙi Allah ya ɗauki ransu. Bayan shekara 40 shi Malik sai ya ce musu, mai tsaron wannan mala'ika ya ce ai za ku zauna a cikin wutan nan har abadan abadan. So da ka sunansa Malik. Akwai kuma masu taimakonsa zabaniyawa wanda suke masu ƙarfi, wanda kamar yadda Allah ta'ala ya ce alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku ne masu ƙarfi su kuma. Lokacin da Abu Jahal yake yi wa manzalar sama kashedi wai kar yayi sallah a Kaaba, ya ce idan ka yi sallah a Kaaba sai na taka wuyanka, haka yake wa manzalar sama barazana. Sai manzo Allah sa sama mayar masa da martani, sai yake cewa fa shi fa yafi kowa jama'a a cikin Larabawan nan, zai gayyato jama'ansa su zo su afka manzo Allah sallama. To shine Ubangiji ta alama sarar da ya ce falyad'u nadiya sanad'u zabaniya, ya je ya kira dukkan wa'inda yake son ya kira din jama'a ta samu, kwa za mu kirawo zabaniyawa, su ne mala'iku na azaba, mala'ikun masu tsaron wutan jahannama, wanda manzo Allah sassama ya ce da ya kuskura ya kira jama'ansa da mala'iku za su zo su fauce su a daidai wannan lokacin. So mala'iku kowa da irin aikin da yake yi, akwai wanda aka ba su assignment na ayyukan da suke yi. Mu yi imani da sunayensu da kuma irin ayyukan da suke yi. Wannan mutum yana raye, bayan ya mutu kuma a kabarinsa nan ma akwai mala'iku waɗanda ainihin suke zuwa kabarinsa, su ma dole imani da su, wanda za su zo su masa tambayoyi, wanda suna ake ce musu, ake cewa masa fitnatul qabri, wato fitina ta kabari shine jaraba na kabari. Manzo sun ce idza qubira ahadukum ja'ahu malakani aswadani azraqani yuqalu li ahadihima al-munkar wa lil akhar nakir fayuq'idanihi fayas'alanihi an rabbih wa dinihi wa nabiyihi. Idan mutum ya rasu, mala'iku guda biyu za su zo masa a kabarinsa, shuɗaye baƙaƙe, za su zaunar da shi su tambaye shi man rabbuka, waye Ubangijinka, wa ma dinuka, me addininka, wa man nabiyuka, waye annabinka. Za su masa wa'annan tambayoyi. Idan mutumin kirki ne zai ce Allah shine ubangijina, abun bauta na, musulunci shine addini na, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabi na. Sai ya ce kai bacci irin na an gwaya masa shimfiɗa irin ta aljanna a kabarinsa. In ko ba mutumin kirki ba ne to ba zai iya ba da wannan amsan ba, sai dai dinga wayo wayo, a dinga dukansa da ainihin guduma, a masa shimfiɗa ta wutar jahannama a kabarinsa. Allah ya sauke. To wayannan su ma dole mu ce imani da su, suna ake ce musu Munkar da Nakir. Ɗayan sunansa Munkar, ɗayan kuma sunansa Nakir.
Wato ba za ka so ka gansu ba, shi yasa aka sa musu Munkar da Nakir, ba za ka so ka gansu ba, hankalinka zai tashi. To irin wa'annan matsalolin da makamantansu su ne suka ƙunshi imani da mala'iku, imani da mala'iku. Sannan rukuni na uku shine imani da littattafai da Ubangiji ta'ala ya saukar daga sama. A jumlace mu ce imani duk littafin da Allah ya sauko da shi daga sama na yi imani da shi. Sannan kuma sai ya yi imani da wa'anda ya san sunayensu, irin Attaura, Injila, Zabura, Sufu Ibrahim da Alƙur'ani. Dukkaninsu littattafai ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a yin imani da wannan a kafurcewa wannan. Amma a wajen aiki kuma mutum zai aiki da Alƙur'ani ne, domin Ƙur'ani ya shafe dukkan sauran littattafan kuma gaba ɗaya. Shine kuma aka wajabta mana mu yi aiki da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka alkitaba musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Mun saukar maka da Alƙur'ani wanda yake gaskanta littattafan da ke kafinsa kuma yake hukunci a kansu. Saboda ka Alƙur'ani shine littafin da wato ainihin aka wajabta mu yi aiki da shi, mu yi aiki da shi. Shi yasa tarar manzo sama da ya ga sai na Umar yana riƙe da takaddu na Attaura sai fisge su, ya ce masa law raja'a Musa ma wasi'ahu illa tibai. Da Annabi Musa ma zai dawo ba abin da zai face ya bi ni, saboda haka bi na zai yi shi ma. So Qur'ani shine zaka yi abin nan, zaka yi aiki da shi. Qur'ani kuma littafi ne da Allah ta'ala ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga sama, daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza a dunkule, sannan da kaɗan kaɗan aka saukar wa manzon sama, shi malaka Jibril ya sauko da shi. An fara saukar da ayoyi guda biyar na farko na Suratul Alaq, sune iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra rabbukal akram allazi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Sannan aya ta ƙarshe da ta sauka kuma ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sura ta ƙarshe kuma ita ce iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Shekara 13 yana sauka a Makka, shekara 10 kuma a Madina. A cikin shekara 23 aka gama saukar da Alƙur'ani. Wato ayoyin su sauka da sababi, wasu kuma ba sababi sai a saukar da su. To dole mu yi imani da Alƙur'ani cewa littafi ne da Ubangiji ta'ala ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine kundi na wannan al'umma ne. Anan ake ɗaukan addini, duk abin da ake buƙata na addini za a same shi Alƙur'ani, sai dai sunnar manzon Allah sama ta yi ƙarin bayani a kansa. Jami'ul ilmi fil Qur'ani lakin taqasara anhu afhamur rijali. Duk ilimi yana cikin Alƙur'ani, sai dai in fahimtanka wato ainihin ya gaza. Kuma shine littafi da Allah ta'ala ya zuro shi daga sama, duk wanda ya riko da shi zai samu tsira. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Littafi ne daga Allah babu shakka, kuma shiriya ne ga masu tsoron Allah. Kitabullahi afdalu kulli ilmin bihi ajla wa ujla kullu zulmin wala abgi bihi badalan batatan walakin astazidu bihi ulumi. Littafin Allah shiriya ne kuma na yaye wa mutum duhu na jahilci da duhu na bata. Saboda haka in mutum yana neman shiriya to sai ya riƙe Alƙur'ani. To wayannan littattafan dole mu yi imani da su. Sannan mu yi imani da manzanni, imani da manzanni. Dukkanin manzannin da Allah ta'ala ya aiko mutum ya yi imani da su, annabawan Allah da manzannin Allah. Kuma na farkon su shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, na ƙarshen su kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda Allah ta'ala ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Mun aiko maka, mun aiko ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka aiko Annabi Nuhu da annabawan da suka zo kafin sa. Kaga Annabi Nuhu shine farkon manzo, kuma ya tabbata a hadisin Sahih Muslim, hadisin Mi'raji, Isra'i da Mi'raji, manzo sallallahu ya ce Annabi Nuhu shine awwalur rusul, kai ne farkon manzo wanda Allah ta'ala ya aiko. To da Annabi Nuhu har zuwa ƙarshe dole kai imani da waɗannan annabawa da manzanni. Wayanda ka san sunansu dole kai imani da su, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa zuwa ƙarshe.
Wanda ko baka san imani, baka san sunayensu baka imani da su jumlatan kenan. Duk dai annabawan da Allah ta'ala ya aiko wajibi ne mu yi imani da su, ko mun san sunayensu ko ba mu san sunayensu. Kamar yadda Allah ta'ala ce amanar rasulu ma unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Allah ta'ala ya ce manzon Allah da mu'mini sun yi imani da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni, kuma wasu ka ce ba za mu raba ɗaya daga cikin manzannin mu ce mun yi imani da wannan ba mu yi imani da wannan. Domin idan ka ƙaryata annabi guda ɗaya to ka ƙaryata kowane annabi ma. Da musulmi zai ce bai yadda da annabi Isa ba, to da sai a ce bai yadda ma da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka ƙaryata Annabi Musa to ka ƙaryata kowane annabi a duniyan nan. Shi yasa Allah ta'ala ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin. Mutane annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni gaba ɗaya, kuma alhalin a lokacin shi kaɗai ne manzo. Tunda suka ƙaryata shi to duk annabawan da suka zo daga bayan nan ma sun ƙaryata su. To haka nan wanda ya imani da annabi Isa bai imani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to bai ma imani da annabi Isa ba. Yahudu da suka imani da Annabi Musa wasu imani da annabi Isa wasu imani da annabi Muhammad ba su ma yi imani da Annabi Musa ba ma. Saboda haka su ba musulmi ba ne, ba masu imani ba ne. So dole mu yi imani da su gaba ɗayan su. Sannan mu yi imani akwai ulul azmi a cikin su, ma'abota himma manya manya guda biyar: annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ولقد أخذنا وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Allah ta'ala ya ɗauki alƙawari daga waɗannan ya yabe su. To su suka fi wato ainihin sauran manzanni gaba ɗaya gaba ɗaya daraja. So sannan a dukkanin sun kuma kai imani annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya fi daraja a cikinsu, shi ne ya fi su wato ainihin daraja, shi ne sayyidul rusul, shi ne shugaban manzannin gaba ɗaya, shi ne ma sayyidu waladi Adam. Ya ce ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyamati wala fakhr, ne shugaban yan adam na kiyama babu alfari. Shi yasa an zo ash-shafa'atul kubra ce tun da za a alfari a farfajiyar alkiyama ba mai yin sa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kaɗai ne zai iya yi. Za a je wajen annabi Nuhu bai zai iya ba, Annabi Ibrahim bai zai iya ba, Annabi Musa bai zai iya ba, annabi Isa bai zai iya, sai an zo wajen sa ne ya ce wannan nawa ne dama. Ya je roƙi Ubangiji subhanahu wataala faɗi a ƙarƙashin al'arshi ya yabe shi, sai Allah ta'ala ya ce daga kanka ka tambayi duk abin da kake so a baka, ka nemi ceto a baka, ya nemi ceton al'umma sai a bashi. Wannan shi yake nuna shi ne mafificin su. Sannan shi yake riƙe da liwa'ul hamdi, tutan yabo ranar alƙiyama. Kowane annabi wato yana ainihin ƙarƙashinsa, kamar yadda ya zo a hadisi wa bi yadi liwa'il hamd wa ma min nabiyyin adama wa man siwahu illa tata liwa'i. Duk wani annabi, annabi Adam da kowa suna ƙarƙashin tutan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine farko wanda zai shiga aljanna, shine farko wanda ƙasa za ta tsage ya fito da sauransu. Wannan shi yake nuna shine mafificin manzanni kamar yadda yake mafificin halitta gaba ɗaya. Wa afdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna wa min an shiqaqi wa afdalul khalqi jami'an Ahmadu salla alaihi Allahu ni'ma sayyidu. Shine mafificin halitta wato ainihin gaba ɗaya. So shine shugaban manzannin kenan, shugaban manzanni shine na ƙarshen su a zuwa, kuma shine shugaban su gaba ɗaya. Mutum imani da wannan. Sannan rukuni na biyar shine imani da ranar lahira, cewa duniyan nan za ta ƙare, akwai wata rana da za ta zo ana ce mata ranar ƙiyama, ranar lahira. So wannan ranar tana nan tana jiran mu. Wanda ya mutu ma yana nan yana jiranta. Wanda ya mutu ko shekara miliyan 1 ka mutu a kabarinka, to kana jiran ranar alkiyama. Wanda yake raye shi ma yana jiransa, ko ya riga ta tafiya lahira tukun a tashi, ko kuma ta tashi da shi. Imani da ranar lahira shine imani da duk abun da yake zuwa bayan mutuwa, duk abun da zai zo bayan mutuwa, imani na lahira, tun daga abun da ya shafi kabari har zuwa alkiyama ta fara tashi. Kabari akwai ni'ima a cikinsa, akwai azaba. Mutumin kirki ne akwai ni'ima a ciki, idan mutumin banza ne akwai azaba a cikin kabari. Dole mutum ya imani da wannan. Manzala sama ya ce idan mutum tambayoyin kabari ya amsa, to za a gaya mala'iku a ce afrishuhu min aljanna wa albisuhu min aljanna waftahu lahu baban ila aljanna.
Fayatihi min rihiha wa tibiha wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basari. Za a ce a masa shimfiɗa irin na aljanna, a sa masa rigan aljanna, a buɗe masa ƙofa daga kabarinsa har aljanna. Sai iska ta aljanna da ƙanshi da abubuwan jin daɗi na aljanna su dinga zuwa kabarinsa. A buɗe kabarin, a faɗaɗa shi iya ganin idonsa. Kun ga wannan ya shiga cikin ni'imomi na aljanna. Kuma in ya amsa tambayoyin sai a ce nam nau matal arus, kai bacci irin na angwaye, kama baccinsa kawai a cikin kabarinsa. Idan ko mutumin banza ne bai zai iya amsa tambayoyin kabarin ba, sai a ce afrishuhu minan nari wa albisuhu minan nari waftahu lahu baban ila nar fayatihi min harriha wa samumiha fayudayyaqu alayhi fi qabrihi hatta takhtalifa adla'uhu. A ce a masa shimfiɗa na wuta, a sa ma rigan wuta, a buɗe kabarinsa zuwa wutar jahannama. Tururi da zafin wutar jahannama ya dinga shiga kabarin, a matse shi a kabarin har sai haƙarƙarinsa ya saba. Shi yasa manzon sun ya ce walau la alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum alladhi asma'u min azabil qabr. Ba don kar ku ki binne ƴan uwanku ba, sai na roki Allah ta'ala ya sa ku ji yanda ake azabtar da mutane a kabarin su wanda suka cancanci azabtar da su. Amma za su bai haka, don in ka je ana wani lugudin wuta a kabarinsa ba za ka iya kai dan uwanka ka binne shi ba, za ka ɗauka za ka kai shi wajen lugudin ne. So shi yasa akwai azaban kabari. Dole ne mutum ya kiyaye duk wani abu da zai kai shi zuwa ga wannan, ka tsare imaninka da tsoron Allahnka. Daga cikin abin da yake sa azaban kabari akwai annamimanci. Mutum ya dinga haɗa faɗa, haɗa can a haɗa can, kus kus kus, ki je nan ki haɗa, ki kushe wannan, ai wace ta ce miki kaza, ki je can ma wance ta ce miki kaza, ta gulma ana ta haɗa rikici. To wannan mutum ya ɗiba wa kansa tafiya wato cikin azaban Allah a kabarinsa. Manzo sun ya ce ya wuce wasu ƙura guda biyu, ya ce ana musu azaba, innahuma la yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabirin bala innahu lakabir wa amma ahduhuma fa kana yamshi bin namimati wa amma al-akharu fa kana la yasturu min bawlihi. Manzo Allah ya ce ana musu azaba, su a ganin idon su ba wani babban abu ne yasa aka musu azaban ba, amma babban abu ne a wurin Allah. Ɗayan annamimi ne, ɗayan kuma baya suturce al'auransa in zai yi bawali ko ba fitsarinsa baya karewa yake tashi. To duk wannan abubuwa ne suke kai mutum azaban kabari da sauran nau'uka na sabon Allah. To ga imani da tambayoyin kabarin shi ma kamar yadda ɗazu muka yi bayaninsa. Haka za a yi ta zama, duk wanda ya mutu yana nan yana jira har a zo kuma lokacin da alkiyaman za ta tashi, lokacin da za a yi busa na tashin alkiyama, busa na mutuwa, busa na tashi, lokacin da za a haɗa sama da ƙasa gaba ɗaya a tarwatsa su. Fa iza nufiqa fi suri nafqatun wahida wa humilat al-ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida wa yawma idhin waqa'at al-waqi'a wa inshaqqat as-sama'u fa hiya yawma idhin wahida. Idan aka haɗa sammai aka yi busa kwaɗe, za a haɗa sama da ƙasai da duwatsu ne, sai a gura su sai su tarwatse, su zama gari, su zama gari gaba ɗaya. Za a ga duwatsun nan suna tafiya kaman auduga, kamar kal'ihnil manfush, kaman auduga. Saboda haka komai ya zama mai laushi, sama ta tsatsage gaba ɗayanta, ita ma duniya ta tarwatse kenan. Sai ka ga mala'iku a gefe gefe. To wannan ranar tana zuwa ita ma, kuma wannan ranar ba wanda ya san yaushe za ta zo. Wa yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha wal ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Ba wanda ya san yaushe alƙiyama za ta tashi sai Allah, kuma za ta zo kwatson ne. Wani ma yana kasuwa yana ɗan cefenensa ko yana sai da kayansa, wani ya bore riga zai duba zai siya, kawai sai alƙiyaman ta tashi. Wani ya je iyalansa sun ce ba cefene, ce to bari in je yi cefene in dawo, zai siyo kashin miya, kafin ya dawo alƙiyama ta tashi. So da haka ba wai za a gaya maka rana kaza ƙarfe kaza minti kaza za ta tashi ba ne, a kwatson ne kawai za ta tashi. Mutane na harkokinsu sai duniyan ta tashi musu. To idan ta tashi kuwa za a tada mutane daga kabarinsu, shine tashin kenan. An kwanta ne da duniyan ne ta tashi, to mutane kuwa za su tashi daga kaburansu, shine alhashr. Kabarin yayi ta tsagewa, wayannan suna fita, wayannan suna, za a girgiza ƙasan ne. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. In aka girgiza ƙasan girgizawa, to sai mutane sun ga me ya faru ne, me ya faru da ƙasan nan take girgiza? To ran nan ne ƙasan za ta ba da labari. Manzon sama ya ce kowane mutum ƙasan nan za ta ce wane kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, amilta kaza fi yawmi kaza, ranan kaza kayi kaza, shine akhbara hadin. Allah mata izini ta yi wannan bayani. Sannan za ta dinga fitar da abubuwa na nauyi a cikinta, shine za ta dinga fitar da wato matattu wanda suka rasu, sannan za ta dinga fitar da kuma wato ainihin dukiyoyin da ke ciki, dukiyoyin da ke cikin ƙasar, kamar zinari da azurfa, abubuwa waɗanda wato a yanzu ake neman su na kuɗi, shikenan sai su zo su bayyana, sai kuɗi su fito. A ce ka zo ka karɓa ma ba za ka iya karɓa ma, ka zo ka karɓa ma ba za ka iya, don lokacin kuɗi ba su da amfani. Sai je ɗebo kuɗi ya kawo maka kamar miliyan 100, sai ka ce ka da jiya ne da na karɓa, amma yau kan ba su da amfani, ka nemi ma kai sadakan ma ba wanda za ka ba. So da haka Ubangiji subhanahu wataala zai sa ƙasa ta tsage, duk mamata su fito. In sun fito kuma za su je su taru a wani wuri ne, akwai inda za su je su taru, shine mahshar. Dole daga cikin imani da ranar alkiyama, kamar yadda Allah ta ce wa jama'anahum jam'a, muka tattara su tattarawa, wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna furada. Za a zo a kawo su sahu sahu a farfajiyar alkiyama. Manzo sun ya ce innakum satusharuna yawmal qiyamati hufatan uratan ghurla. Za a tashe ku ranar alkiyama kuna tsirara. Aisha ta ce ya Rasulullah, ar-rijalu wan nisa'u yanzuru ba'dhum ila ba'd, maza da mata tsirara, shashi na duba shashi. Manzo sun ya ce al'amru ya ibnata Siddiq, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Lamarin tsananin sa ya wuce a ce shashi ya duba shashi, ya wuce nan. Saboda haka ba mai iya duba tsiraicin wani saboda tashi hankali da ake ciki. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa sha'aninsa ya wadatar da shi, yana cikin tashin hankali. Haka za a tattara tun na farkon fa da na ƙarshen, duk wanda ya fara mutuwa tun zamanin Annabi Adam, tun Habila da ya fara rasuwa har zuwa na ƙarshe, haka za a tara mutane a farfajiyar alƙiyama a wuri guda, za a yi musu hisabi. To ne za a nemi ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya roƙi Allah ta'ala ya zo a yi hisabi, a zo a yi hisabi. Za a zo mala'iku su fara zuwa, waje a rabbuka wal malaku saffan saffan, mala'iku su zo su kewaye ainihin mutane. To za a tambayi kowa kuma aikin da ya a duniya. Nan ne ko mutum zai girbi abin da ya shuka a duniya idan ya je lahira. Za Allah ta'ala zai sa mala'iku su kewaye kowa da kowa. In mutum zai iya gudu ya gudu, ba mai iya gudu. A lokacin Allah ta'ala zai ce ya ma'asharal jinni wal ins in istada'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfuduna illa bisultan. Duk wanda yake da ikon gudu ya gudu, duk wanda yake da ikon gudu ya gudu, ya ku mutum da aljan, ba mai iya gudu. Mala'iku sun kewaye mutane. To a lokacin ne Allah ta'ala zai zo farfajiyar alƙiyama irin zuwan da ya dace da shi a hisabi. Waje a rabbuka wal malaku saffan saff. Za a zo a yi hisabi. Abin da ake cewa hisabi shine ware munanan ayyuka daban, kyawawa daban, shine hisabi. A ware kyakkyawan aiki a gefe, a ware mummuna. Wannan kyakkyawa ne yana nan, wannan mummuna ne yana nan. Hisabi kenan, ana lissafawa, ana lissafawa, sai a ajiye su. To sai kuma a zo a auna, a zo a auna su, a sa su a sikeli, a ga wanne ne yafi nauyi. In kyakkyawa ne yafi nauyi, aljanna, in mummunan ne wutar jahannama. Kenan abu biyu za a yi a lokaci guda. Hisabi. Duk wanda hisabinsa ya zama mai sauƙi, to shi zai haye. Wanda hisabinsa ya tsanani kuma bai zai kai labari ba. To dole kai imani da hisabin, kai imani da auna ayyukan, cewa za a auna, wal waznu yawma idhin al haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. In kyakkyawan suka rinja, mutum ya rabbanta, zai tafi aljanna. In munanan suka rinja, zai tafi wutar jahannama. Sannan a yi imani cewa akwai sikeli da ake kakkafawa wanda za a auna ayyukan da shi.
Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min kardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Za ka kafa sikeli na kyawawan ayyuka, abin nan na auna ayyuka din. To mu ce imani da sikelin shi ma wajibi ne, don akwai yan bidiyan da suka yi inkarin sa. Da sikeli za a auna. Sikelin ko yana da kiffa, wato ɓangare guda biyu, kiffata ne, nan inda za a sake ayyuka, nan kuma inda za a samu nan, a ga wanne zai rinjaya. Sannan kuma mu imanin cewa mutum kansa din shi ma za a gwada shi gwargwadon imaninsa da tsoron Allahnsa, gwargwadon nauyin da zai yi, ba gwargwadon kibansa ba. Shi yasa manzo sun ya ce yu'ta bir rajuli samin, yu'ta bir rajuli samin wala yazun inda Allah janaha ba'uba. Za a zo da katon mutum mai jiki, amma saboda kafuri ne ko ba da imani, in an ɗora shi akan sikeli nauyinsa bai zai kai fuffuken sauro ba. Amma ni ko ɗan siriri saboda akwai imani sai yayi nauyi. Abdullahi bin Mas'ud mutum ne wada ƙarami, wata ya tashi a majalisar manzo sama sai suka kama dariya, suna dariyansa. Sai ce me yasa kuke dariyansa? Manzo sama ce me yasa? Suka ce sun ga ɗan sirantan kafafuwansa yan kanana. Manzo Allah ya ce wallahi inna la asqalu min Uhud, la asqalu fil mizan min Uhud. Ranar kiyama an gwada su sun fi dutsen Uhud nauyi, saboda imanin da yake ɗauke da shi. Sai abun ba a jiki ba ne, a zuciya ne. To dole mu ta imani da wannan. Idan an gama aina ayyukan bayin Allah, an gama gaba ɗaya kuma, to nan ne kowa zai san makomansa. Mai tafiya aljanna ya tafi, mai tafiya wuta ya tafi. Amma dai za a ba wa kowa fayil ɗinsa ya san makomansa ɗin. Wanda aka ba shi a hannun dama zai tafi aljanna, wanda aka ba shi a hannun hagu zai tafi wutar jahannama ne. Idan an baka ta hannun dama, dama ka san cewa abubuwan da su yi kyau. Fama man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Wanda aka bashi a dama shi aljanna zai tafi. Wama man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu. Ina hannu hagu aka ba mutum zai ce ina ma ya mutu kawai yanzu, ina ma ba a bashi ba. Sai ya ce mala'iku su kama shi su je su dukunkune su su jefa shi a wutar jahannama. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Kowa za a rataya masa kuma a wuyansa. Wa kullu insani wa kullu insani azannahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Gashi nan a wuyanka ayyukanka kawai ka karanta da kanka zaka gane ko ka iya karatu ko ka iya ba za ka iya nan. To idan an gama wannan kuma sai ta yan aljanna su tafi aljanna, yan wuta su tafi wuta. Aljanna akwai haye siradi kafin a je wuta ko aljanna, wanda kowa gwargwadon ayyukansa zai wuce shi kawai. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa sai ya bi ta kan siradi kafin ya tafi aljanna ko wuta. Wanda zai tafi wuta daga kan siradin ne zai zame sai ya tafi wutar jahannama. Mai tafi aljanna kuma sai ya haye, wani ma bai san ma lokacin da ya haye ba, wani da kyar shikenan sai ya tafi. Saboda siradi wata gada ne akan doron wutar jahannama. Wa kaza siratu yumaddu fawqa jahannamin fa musallamun najin wa akharu muhmalu. Wani ya haye, wani kuma ya fada wutar jahannama. So kowa makoman sai ta zama biyu, aljanna da wuta. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. A cikin aljanna akwai ni'ima wanda ba ta iya misaltuwa, ma la ainu ra'ad wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kunnenka bai taba jin irin wannan ni'iman ba, idonka bai taba gani, bai taba darsuwa maka wa zaka samu. Wuta kuma akwai azaba nan ma wanda ba ta misaltuwa, domin zafin wutar jahannama ya ninka na duniya sau 70, kamar yadda manzo Allah ya ce narukum hadhi yuqiduha banu adam juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Qalu ya rasulullah innaha lakafiya, qala innaha fuddilat alaiha bi 99 ب76 جزء ب69 جزءا كلهن مثل حرها. Wutan da ake kunna a duniya yanki ɗaya ne cikin yanki 70 na wutar lahira. Sabai suka ce to ai ta duniyan ma ta isa. Ya ce ai an ninka ta lahiran nan, an fifita ta akan ta duniya sau ninki 69. Ninki 60 ko a ta duniyan nan aka sa mutum ya shiga uku. To sai mu ta ƙoƙarin ya yi ayyukan da za su kai shi aljanna, Ya nisanci ayyukan da za su kai shi wutar jahannam. Rukuni na shida shine imani da kaddara. Duk abin da Allah ya kaddara shi yake faruwa. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Komi kaddara ne kawai. Duk abin da ya same ka, kullama asabaka lan yakun li yukhdaka wa kullama aqdaka falan yakun li yusibaka. Ka sani duk abin da ya same ka dama zai same ka ne. Abin da ya kuskure kuma an kaddara dama ba kaddara zai same ka ba. So da haka dama ba zai same ka ba. Abin da ake cewa imani da kaddara shine ilmu llahi bi shay'i wa kitabatu fi lawhil mahfuz. Ilmu llahi bi shay'i qabla wuqu'ihi wa kitabatu fi lawhil mahfuz. Sanin abu cewa Allah ya san duk abin da zai faru kafin ya faru kuma ya rubuta a lawhil mahfuz. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard inna dhalika fi kitabi inna dhalika ala Allah yasir. Allah ya rubuta a lawhil mahfuz kuma ya san abun ko mai sauƙi ne a wajen Allah ta'ala, kuma da ganin damansa abun zai faru, kuma shi yake halittan abun ma. Wannan suna abubuwa guda huɗu: ilmun, kitabatu, maulana, mashi'atuhu wa khalquhu wa huwa ijadun wa takwin. Ke da kan abu ya faru Allah ya san zai faru, ke da ya rubuta a lauhil mahfuz, ke da ganin damansa ne, kuma shi ya samar da abu. Shikenan an gama. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. To mutum bai isa ya canja ma, sai dai ta addu'a. Addu'a tana canja kaddara, don addu'an ita ma kaddara ne. Amma zuwa wajen bokaye bai isa ya canja kaddaran Allah. Yin wasu tsubbace tsubbace ko wasu dabaru ba za ka iya kaucewa kaddaran Allah. Sai dai idan ka roƙi Allah ta'ala to zai iya canja maka wata masifa ta zama alkhairi. Saboda ya zo a hadisi la yaruddu alqadara illa du'a, ba abin da ke mai da kaddara sai addu'a. To addu'an ita ma in Allah ya kaddara maka ita ne zaka yi, ko in Allah ya kaddara amsa maka ne zai amsa maka, sai ta maka wannan aiki ne. Saboda haka mu yi imani da kaddara, duk abin da ya faru Allah ne ya kaddara shi. In bala'i ne Allah ne ya kaddara shi, kuma shi zai iya yi shi. In ni'ima ne Allah ne ya kawo shi, ba mai iya turewa. Sai mu ce gode wa Allah ta'ala bisa ni'imomin da Allah ya kaddara masa, ya roƙi Allah ta'ala ya yi masa dukkan wata masifa da Allah ya kaddara masa. Idan mutum ya haka shine ya zama mumini mai imani da Allah subhanahu wataala. Kamar yadda na faɗa, abin da ya shafi magana akan tauhidi magana ne mai faɗi, sai dai mun cocconki wasu muhimman abubuwa ne muka yi bayani a kansu. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah, Allah ya gyara mana tauhidin mu, ya kare mu da dukkan abin da zai gurɓata mana imanin mu ko raunana mana shi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa in kunne ya ji jiki ya tsira, Allah ya ba mu ikon aiki da wannan nasiha da muka saurara. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan shine sanadiyar tsiranmu, ya kuma ba mu ikon aiwatar da dukkanin abin da shari'a ta nema mu aiwatar dangane da tauhidi. Saboda ƙurewar lokaci an kusa kiran sallah, za mu karanta takaitattun tambayoyi domin a ba da dama ga 'yan uwa kowa ya koma inda ya fito. Mai tambaya ta farko ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, menene hukuncin saka man relaxer na wanke gashin kai wanda yake sa gashi laushi kuma ya yi shara-shara, menene hukuncinsa a shari'a?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bana ji akwai matsala, mun sha amsa wannan tambayoyin. Shi wannan relaxer ba wai yana canja halittan Allah ba ne, yana sa gashi ne ya laushi ko ya sheki ko makamancin wannan. Dan adam ana buƙatar gyara jikinsa, hatta man da muke shafa a jikinmu ai yana gyara mana fatanmu. So gyaran fata daban ko gyaran jiki daban, canja kuma jikin daban. Gashin nan da yana nan a gashinsa bai canja wani kala ba. Jikin mutum ya shafa mai yana nan a jikinsa bai canja kala ba. Amma abin da kana baki zai mai da kai fari, ko gashin ki na fari ya koma baki, wannan shine abin da aka hana. Amma abin da zai sa ya yi laushi ko ya ƙara ƙarfi ko ya ƙara baki, dama baki ne, wannan ba a hana mata su yi amfani da wannan ba. Na'am.
Tambayar ta biyu tana cewa, malam, ni ne na yi noman masara sai na ajiye buhu 4 domin ina da buƙatar kuɗi a gaba in sayar, sai kuma na ji an ce baya halasta a ajiye hatsi. To malam, menene hukuncin haka?
Ana ajiyewa. Lokacin da ba ajiyewa hatsi shine lokacin da ake yunwan hatsi. Shine zuwa hadisi la yahtakiru illa khati'un, ba mai ajiye abinci a lokacin tsadansa, lokacin da ake neman sa a rasa shi sai mai sabon Allah. Amma in lokacin yana nan available, yana nan ɗan kasuwa manoma suna zuwa su sayar, to in ba mai sayan kuma a ajiye, to su wa dai saya?
Sannan an ce idan ka noma masaranka dole sai ka fidda ita ka sayar yanzu. To kila lokacin da zaka sayar lokacin bai da tsada, ba za ka ci riba ba, sai nan gaba ne za ka ci riban noman ka. Ai za a daina noman kenan. So in ba ajiya za a daina noma, an daina noma kuma yunwa ne za ta shigo cikin al'umma. So da haka ya halatta mutum ya sayi amfanin gona, ko wake ko gero ko dawa ko masara ko shinkafa, saboda in yayi tsada ya sai da shi. Haka nan wanda ya noma zai iya ci gaba da ajiye shi sai yayi tsada ya sayar, matukar a lokacin ba yunwan abincin ake ba, wai ana zuwa kasuwa a neme shi a rasa bane. Amma in an je kasuwa in an nema masu so su ci suna rasawa, to a lokacin kai kuma haramun ne ka saya ka ajiye. Kuma in ka ajiye ma wajibin ka ne ka fito da shi, ko da na noman ka ne, in dai ana zuwa kasuwa a nemi wanda za a ci, za a saya a ci ba a samu ba. So a yanzu a halin da muke ciki mutum zai iya saya don ba a kai wannan laluran ba, zai iya saya ya ajiye, in ya yi tsada ya sayar. Kuma ajiye amfanin gona baya kawo tsadansa, kamar yadda rashin ajiye shi ba kawo arhansa. Kai galibi ma in an ajiye da yawan ne ma yake arha, in ba ajiye shi ba can da damuna kuma ya yanke, to nan ne yake tsada. Na'am.
Wannan mai tambaya ta ce, malam Allah ya ƙara imani da tsaro da kariya, menene hukuncin mutum idan ya yi mafarki zai yi wanka? To idan zai yi wanka menene dalili, in kuma ba zai yi ba menene dalili?
Wanka idan mutum ya yi mafarki har mani ya fito masa, wajibi ne ya wanka. Dalilin da zai sa ya wanka shine manzala sama ya ce alma'u min alma. Idan mutum ya mafarki ruwa ya fito, to dole sai ya sa ruwa a jikinsa, shine ainihin sai ya yi wanka. Saboda haka janaba ta kama shi. Ko duk malamai sun yi ijma'i akan wannan, babu saɓani. In mutum ko namiji ko mace, duk wanda ya mafarki, namiji ya mafarki yana saduwa da mace kuma ya fidda mani, sai ya yi wanka. Mace ta yi mafarki tana saduwa da namiji ko mani ya fita mata, sai ta yi wanka. Kamar yadda Umm Muslim ta tambayi manzala sa sama, ta lullube fiskanta, ta ce ya Rasulullah, wa hal alal mar'ati ghuslun idza ra'at misla ma yara rajul? Ya Rasulullah, mace za ta iya wanka in ta ga irin abun da namiji yake gani? Tana nufin in yayi mafarki, in ta yi mafarki. Manzo Allah ya ce na'am idza ra'atil ma, eh in ta ga ruwa, in ruwan mani ya fito mata za ta yi wanka. Babu saɓani a tsakanin malamai. Na'am.
Mai wannan tambaya ta ce, malam don Allah ya ƙara mana bayani dangane da crypto, saboda ta ga da dama daga cikin mata sun wato raja a cikin wannan harka. Mace za ta ɗauki ATM card nata ta bayar, in an gama harkar sai a bata 1,000. Ta ce shin malam wannan ya halasta?
To ban san abubuwan sun fito kala-kala, amma dai ni wanda na sani ba su halatta ba, domin wani abu ne na gaibu ake saya kuma a sai da shi. To ban san nata wanne take nufi ba. Idan bitcoins ne, ana sayan wani abu ne a wallet ɗin mutum, za a tura masa shi, shi abun babu shi a duniya, ba inda za ka je a miƙa maka shi, sai ka saye shi da dala, in ka zo kuma sai ka sai da shi da dala. To wannan haramun ne, domin ka sayi abun da babu ne kuma ka sai da abun da babu. A cikin sharaɗin ciniki dole ya zama za ka iya miƙa abun da za ka sayar ko za a iya miƙa maka. Duk abun da ba za a iya miƙa shi ba, to ba halatta a sai da shi, kamar kifi a ruwa, akwai garari kenan, ko kuma tsuntsu a sama, ko abun da aka sace maka ka ce za ka sai don ba za ka iya miƙa shi ba, ballantana abun da babu shi kwata-kwata, suna ne kawai. In kuma wani abun ne ake nufi da wannan tambayan sai a bayyana shi. To in shi ne haramun ne. In an karɓi katin ki za a yi wannan mu'amalar ne sai a baki 1,000. Kun ga asalin abun da za a yi haramun ne, ke kuma an zo ana baki 1,000 daga cikin kuɗin haramun ne, bai halatta. Na'am.
Mai wannan tambaya tana tambaya cewa malam menene hukuncin mijin da ya kaura cewa matarsa watanni 3 ba wai tare da ita ce ta hana shi ba, wai ya hukuncin zaman auren yake?
To auren yana nan mana, kila bai da lafiya ne ko yana da wata lalura, sai zauna su fahimci juna. Amma ko shekara 100 mutum ya kusan da wannan, ko shekara 100 mutum ya bai kusanci matarsa ba, auren su na nan. Rashin kusanta baya ɓata aure. So idan bai kusance ta ba sai su zauna su fahimci juna, me yasa laifi ta masa? In laifi ne ta gyara laifinta, in babu wani laifi to me yasa ta nuna fa ita tana cutuwa? In abu ya gagara ya kai ga aje kotu ma dole aje, ko a raba su ko ya dawo ya ci gaba da mu'amala da matarsa in ba za ta iya haƙuri ba. In za ta yi haƙuri ta ci gaba da zama a haka kuma tana renon yaranta shikenan. Amma dai ya kamata a zauna teburin shawara a sasanta. Na'am.
Waɗannan neman addu'o'i ne cewa akwai ɗalibai na FCE za su fara jarabawa gobe in Allah ya kai mu, suna buƙatar addu'o'i, ko wanda kuma suke buƙatar addu'o'i na shiryar 'ya'yansu.
Akwai wanda kuma suna neman in addu'o'i, 'ya'yansu sun gama karatu suna buƙatar aiki, suka ce malam a taimaka musu da addu'o'i.
To Ubangiji sa Allah biya musu bukatun su na alkhairi. Masu neman aiki Allah ba su aiki mai kyau. Masu neman shiryan 'ya'yansu Ubangiji ta Allah ya shirya musu da 'ya'yansu. Masu jarabawa Allah ya ba su sa'a, sa'an dagewa wajen karatun jarabawan da kuma sa'a na iya amsa jarrabawan. Dan mutum bai karatu ba kam ba za a maka wahayi ba, dole sai ka karanta. To amma in ka karanta ma sai ka yi sa'a ne karatun da ya zo sai ka iya rubuta shi. So amma mutum da ya dage da karatun yana addu'a, yana dagewa yana addu'a, sai Allah ya ba shi sa'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su sa'a, ya ba su result mai kyau. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Wa wanda suke shirya wa'annan laccocin jagororin Nisa Sunna, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka kowa da alkhairi, da masu halarta da malamanmu da suke ba da goyon baya wajen tafiyan wannan ƙungiya da abubuwa da take na hidima na ci gaban addini, Allah ya saka musu da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.